Unity TV.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin Mahangar Unity shiri ne da yake sharhi tare da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki wasu lokuta domin wayar da kan al'umma. Kamar kullum, yau ma kuna tare da ni Hadiza Ahmad Hassan a cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda yau shirin namu ya samu bakuncin Malam Ibrahim Tanimu Idris. Malam Ibrahim, barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu.
Barka da warhaka, Hajiya.
To masu kallon mu, yau shirin namu zai yi duba ne ga batun hukumar zaɓe da ta soke wasu daga cikin rumfunan zaɓe guda 240 a cikin ƙasar nan. Har ila yau a cikin shirin namu za mu yi duba da kan lamarin da ana sauran kwanaki 8 haka ko mako guda a gabatar da babban zaɓen ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya bayyana cewa sauyin da aka samu na sabbin takardun kuɗi zai yi tasiri matuƙa wajen yin zaɓe na gaskiya ba tare da kuɗi, wato siyasar kuɗi ba. A cikin shirin namu za mu sake duba ga batun sauyin da aka samu a wannan karan, kasancewar a baya tun shekarar 1999 zuwa 2019 an saba jam'iyyu biyu ne zaka gansu kan gaba-gaba musamman a zaɓen shugaban ƙasa, amma a wannan karan sai gashi abin yana so ya sauya, wato kiɗan yana so ya canza. Malam Ibrahim, kaji wato batutuwan da Allah ya da yau shirin namu na Mahanga zai tattauna a kansu. To masu kallon mu, da farko za mu fara da maudu'in mu na gaba, shine batun hukumar zaɓe da ta soke rumfunan zaɓe guda 240. Malam Ibrahim, menene dalilin shi soke wa'annan rumfuna da hukumar zaɓe ta yi, sannan ina makomar su wa'anda wato mazaɓarsu kenan wa'annan akwatunan, ina makomar ƙuri'unsu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A masu kallon mu, barka da wannan lokaci da muke tattauna akan abubuwa masu fa'ida a wannan tasha ta Unity TV mai albarka. To kamun mu ji makomar wanda aka sassoke, rumfunan da aka soke, to ya kamata mu yi shimfiɗa ko mu bita menene ma dalilin da ya sa aka ƙara rumfunan zaɓen, kuma me yasa aka soke, kuma me ya haifar da wannan abubuwan.
Na'am.
To kamar yadda muka sani, wannan rumfunan zaɓen da muke da su an ƙirƙire su ne a 1996 lokacin gwamnatin marigayi Janar Sani Abacha.
Na'am.
To kuma muka duba daga 1996 zuwa yanzu, kusan kimanin shekaru 27 kenan.
Haƙo.
To abubuwa sun faru, sun faru wanda shi ya haifar da wannan canjin. Na farko, akwai wa'anda a lokacin shekarunsu bai kai ba su yi rijistan, sun yi, yanzu sun ƙaru. Sannan kuma akwai garuruka da suka ƙaru, akwai unguwanni da suka faɗaɗa.
Na'am.
Wannan shi ya haifar da dole a zo a yi wannan ƙarin rumfunan sakamakon cunkoso da ake samu na al'umma masu yin zaɓe.
Na'am.
Kamar yadda na ke bayani, akwai wani rumfunan zaɓe a unguwar, wato unguwar Rogo kenan, da ke cikin garin Jos.
Na'am.
Akwai rumfunan da kusan adadin masu kada ƙuri'a a baya kamun a yi wannan ƙirƙirar wannan sabon rumfunan zaɓen ana da kusan kimanin mutane 2,000, wani 1,500, wani 1,600, 800.
A akwati ɗaya.
A rumfa ɗaya, eh, akwati ɗaya, wanda haka yake haifar da mutum zai zo kama layi tun asuba har zuwa wajen kimanin isha ma wani su ma ba su samu sun yi zaɓen ba. Wannan yakan sa wasu ma masu haƙura da yin wannan zaɓen. To an daɗe ana kiraye-kiraye akan a ƙara rumfunan zaɓe sakamakon wannan dalilai da na gabatar na canji, faɗaɗan wasu unguwanni, sababbukan wasu wajen da aka garurruka ko wajen da unguwanni da aka ƙirƙire su ko kuma suka zo yanzu ake amfani da su.
Na canjin.
To in muka duba, dole ne mu kalli a baya. To lokacin da aka ƙirƙiri wannan rumfunan zaɓe na wanda muke amfani da su kamun a yi wannan ƙarin,
Wanda aka ƙirƙira a 1996 kenan.
adadin masu zaɓe a Najeriya da aka gudanar da zaɓen gama gari na 1996 lokacin da aka 99, lokacin da aka dawo mulkin farar hula.
Da 99. Na'am.
Adadin masu zaɓe a wannan 1999 mutane miliyan 57.
Na'am.
To kuma da aka zo bayan shekara 4 da aka zo aka gabatar da za a ƙara gabatar da zaɓen gama gari, adadin ya ƙaru daga miliyan 57 2003, adadin mutanen sai ya ƙaru zuwa miliyan 60.
Na alif ɗari na 2003.
Kinga mutane miliyan 3 sun haɗu ba tare da faɗaɗa kuma rumfunan zaɓen ba.
Na'am, an samu ƙari. Na'am.
A 2007 adadin sai ya ƙaru da miliyan 1 Wato miliyan 61 kenan. A 2011 sai adadin ya ƙaru zuwa mutane miliyan 67.
An ƙara ƙarin miliyan 6 kenan.
An ƙaru da miliyan 6. A
Biyu.
2015 sai adadin ya ƙaru zuwa miliyan 73. An ƙara ƙaruwa daga miliyan, an ƙaru da miliyan 6 kenan.
Na'am. Shida shi ma, eh.
To da aka zo zaɓen 2019 sai adadin ya ƙaru zuwa miliyan 84.
Eh.
Ya samu.
An samu ƙarin miliyan 11.
To wannan kuma a yanzu da za a je zaɓen nan na 2023 adadin ya ƙaru zuwa miliyan 96 da dubban akai.
Mm. Inda shi ma ƙarin miliyan 12 kenan akan na 2019.
To adadin kusan ya riɓanya abin da ake da shi.
Na'am.
Wannan ya tilasta dole hukumar zaɓe ta ƙirƙiri wa'annan sabbin rumfunan ko kuma a tauye wasu a hana su kada ƙuri'a.
Tabbas.
Ba wai don sun yi niyya ba, sai dai domin tsarin da ake da shi a ƙasa.
Tunda wani sai ya yi tattaki daga gu mai nisa ma kafin ya isa rumfar zaɓensa.
Sai ya tattaki kafin ya je wajen da yake. To duk wannan dalilan in aka haɗa shi haifar da dole sai an yi ƙari.
Na'am.
Kuma a lokacin bayan da aka ƙirƙiri wannan rumfunan zaɓen 1996 muna da adadin rumfunan zaɓe 119,974.
Na'am. Wato 110,000.
19,974.
Na'am.
Sannan shi ne aka ƙirƙiri sabbin rumfunan zaɓe 56,800 da wasu ɗan abubuwa a kai. Shi ne adadin ya tashi ya ƙaru yanzu wanda muke da shi 176,000.
Na'am. Da ɗari
176,800 da ɗari takwas da kuma da tamanin da 846 da 846. To sai da aka soke wannan rumfunan zaɓe 240 sai adadin ya ragu zuwa 176,606.
guda 240 da shida. Na'am.
Wannan adadin da ake da shi kenan wanda za a tafi zaɓe da su.
A yanzu.
To menene ya haifar da soke wannan rumfunan zaɓen?
Na'am.
Tambayar ki ta farko kenan.
Na'am, eh.
To ba kowane rumfunan zaɓe ba ne aka soke. Kamar bayanin da muka yi a cikin wajen 56,800 guda 240 aka soke. To abin da ya haifar shi ne bayan da aka ƙirƙiri rumfunan zaɓen kawo yanzu babu wani sabon mutum wanda ya cancanci kada ƙuri'a da ya rijista a wannan rumfunan zaɓen da aka soke.
Na'am. A su guda 240 ne.
Guda 200, eh. Sannan abu na biyu, babu wani tsohon mai kada ƙuri'a a wani waje da ƙirƙirarru ne, sababbi ne, babu komai a cikinsu.
Daman ƙirƙirarru ne.
To babu wani wanda ya zo rijista a wannan sabon a wannan rumfunan zaɓen 240.
A ƙarƙashin wannan da 40.
Sannan kuma babu wani tsohon mai kada ƙuri'a wanda ya canza rumfar zaɓen shi zuwa wannan rumfunan 240.
A wannan rumfar zuwa da 40. Na'am.
Sannan kuma babu wani sabon mai kada ƙuri'a wanda ya nuna muradin yana so a kai shi wannan sabon wannan rumfunan zaɓen. Sannan na huɗu shine a cikin masu tsohon rumfunan zaɓe ba wanda yake da niyan a kai shi wannan rumfunan zaɓe.
Wannan gurin. To ba su da amfani.
To ba su da amfani. Suna rubuce ne saboda ba a cika kowane rumfar zaɓe yana da ka'idarsa, yana da dalilin da zai sa a ƙirƙishi.
Ba masu zaɓe ma bayan da za a yi aje a ajiye rumfar zaɓen.
Ba to wa za a yi. To kowane adadi, kowace rumfa na rumfar zaɓe ana mata budget. Ko kuma baturen zaɓe da ake tura wa ma'aikatan zaɓe wanda suke da poll clerk da su presiding officer da sauransu.
Mm.
To babu wannan adadin, babu rijistar mutane, me za a je a kada da wannan?
Babu, babu.
To ya zama dole a sauke su in ba ana so a yi ghost polling unit ba kamar yadda ake da ghost workers a Najeriya.
Gaskiya.
Sannan kuma a ƙarin ayi za ki duba ki gani adadin jihohin da aka soke wannan abu, kusan jihar Imo ita ce ke kan gaba, sai jihar Taraba, sai kuma wasu jihohi masu
Mm. Eh. Su kaɗai ne masu rumfa 20, masu rumfa da yawa dai.
wajen 38 da kuma 36, sauran suna da 12.
Da 36, na'am. Sauran, eh.
Amma wannan an soke rumfa ɗaya a adadin jihohi 28, kaga ba kowace jiha ba ne ma abin ya shafa, da kuma birnin tarayya a Abuja.
Akwai ma masu rumfa ɗaya. Mm. Na'am.
Wannan shi ne dalilin da ya sa dole za a soke wannan rumfunan zaɓe.
Kuma ko a wayancan ma jihohin da aka samu guda 38 zaka duba rumfa nawa ne a jihar.
Dubunnan rumfuna ne. Kuma dalilin da ya haifar da wannan abu, babban dalilin shine matsala ce ta Rashin tsaro wanda ko kuma ƙalubalen tsaro, security challenges da ake fama.
Na'am. Na'am.
Kowa ya san kudu maso gabashin Najeriya, musamman jihar Imo, bayan da aka gudanar da zaɓen da ya gabata na shekara ta 2016 da 19, an ta samun ƙalubale na tsaro da ƙona rumfunan zaɓe da wannan sit at home ɗin nan na 'yan ta'addan IPOB da su ESN, Eastern Network Security ɗin nan, duka ya haifa ya tsoratar da mutane.
Matsala tsaro. IPOB, eh.
Wasu ma ko da suna son su yi, kun ga ba su zo su yi wannan abin.
Ba za su je ba. Ita kanta jihar Taraba ma ta sha fama da Na'am.
Da jihar Taraba akwai ƙalubalen tsaro.
To baka ganin ko banda ƙalubalen tsaro, mu da su kansu sababbin rumfunan da aka ƙirƙira da suka kai har guda 50,000 da wani abu. Shin al'umma wasu canja musu akai? Kamar ka kawo misalin rumfar da kace akwai masu kada ƙuri'a sun kai 2,000 a gurin. Idan aka zo aka raba wannan rumfan misali wajen ƙirƙirar wasu rumfa, wayanda da suke wannan akwatin, yaya za a yi su san an maida su wani akwati?
To wannan laifin hukumar zaɓe kenan. Kuma akwai sashe wanda yake a hukumar zaɓe wanda alhakinsu ne ya wayar ma mutane kai da wannan. Wannan shiri da ake kusan aikin hukumar zaɓen ne ma ake amfanar da al'umma da mutane, a taimaka wa mutane don sanin ina a wayar musu da kai game da al'amuran zaɓen. Ya kamata a ce su wannan shirye-shiryen ma irin wannan su suka ɗauki nauyin shi domin wayar ma mutane kai.
Gabatar da shi.
Yanzu an zo an ɗauki, za a samu ruɗani. An zo an ɗauki mutane, an decongesting ɗin ko an rage adadin mutanen daga mazaɓansu ba tare da wasu mutanen ma fa sun san cewa an saki an cire su a wannan rumfunan zaɓen ba.
An maida su wata rumfa ba.
Amma da su wata rumfan, duk da cewa rumfunan da aka caccanzan babu nisa ga inda suke, amma yana da kyau a ce mutum ya wayi gari ya san ga rumfan zaɓen da zai je kai tsaye.
Don wani zai je ya gama layi sai an zo kuma ya ga babu sunan shi a wannan.
Sai an zo. Da ya kamata, abin da ya kamata sai duk wannan sababbin rumfunan zaɓen da aka yi da kuma tsofaffin, a je ana sauran kusan wata guda ko makonni 4 kamun gabatar da zaɓen, a je a manna hotuna da sunaye da bayanan da duk wanda yake da wanda zai zaɓe a wannan rumfar zaɓen ya sani.
Wanda ke wannan akwatin.
Saboda sai a yi shela a sanar tare da su hukumar zaɓe da ɓangaren National Orientation Agency, duk da cewa sun ƙi su yi abin da ya kamata, da sannan kuma da su ma jam'iyyun siyasun. Ai yana cikin one of the function na political party akwai
Wayar da kai
ilmantar da masu zaɓe, da educated people da enlightened people, suna wayar mutane kai.
al'umma, eh haka.
Su za a zaɓa, tun da wancan sun ƙi su yi abin da ya kamata. Haƙƙin ku ne ku je ku wayar ma mutane kai, mutane su san ma ina za su je su zaɓe.
Kuma ma hakkinsu ne su kai kukan ga hukumar zaɓe in ba a yi ba.
Su kai ko ko su a ba su hukumar zaɓen ba ta bi su su yi, ko jam'iyyun ko 'yan takara da kuma shugabannin al'umma. Da wannan zai haifar da rashin wasu damar da gangan za a wasu ba su samu daman kada ƙuri'a ba.
To Malam Ibrahim, akwai batu na hukumar zaɓe da ta ce za ta tuttura ma mutane ta wato wayoyinsu, lambobin wayoyinsu na hannu. Ya kake ganin wannan a cikin al'umma irin tamu?
Wannan almara ne, mafarki ne. Wani abu ne wanda kwata-kwata ma adadin mutanen ma da za su san an yi wannan ma da ƙyar su kai watakila kashi 5 cikin kashi 100. Na farko, mutanen da suke zuwa su kada ƙuri'an, mutane nawa ne ma in an tura musu a wayan za su iya karantawa ma su san ma me aka tura musu? Sannan kuma abu na biyu, mutane nawa ne wanda tun wancan lokacin da mutane nawa ne tun wancan lokacin da har yanzu suke da wayansu? Wasu layin su ya faɗi, wasu an sace wayan, wasu sun daina amfani da layin, musamman ma da wannan jona na NIN ɗin nan da aka yi.
Ga batun NIN ma.
Akwai layukan da na sani da yawa sun daina aiki. Sannan kuma a cikin adadin mutanen da suka zo suka yi wannan rijistar hukumar zaɓe, kowa ne ke da waya? Ai ba kowa ba ne da kowa sharaɗin ka da ƙuri'a ba ne ko yin takardar zaɓe a ce sai kana da waya. Su fito ko su yi abin da ya kamata. Kowane mutum akwai inda saƙon yake shiga yake kabe shi. Kamar ni da ke aka tura mana ta waya, za mu iya karanta saboda mu muna iya karɓan sako ta wajen. Wani kuma akwai hanyar da yake bi ya karɓi sako. To don haka kowaye dole a kallanci al'umma wannan peculiarity ɗinsu, a kalle su yaya sako yake sauka wajen su, sai a mu'amalace su yadda suke.
Ƙwarai da gaske.
Don haka wannan ba wannan maragon azanci ne kawai. To har yanzu da muke ƙasa da kwanan kusan ƙasa da kwana 8 ko kwana 8 kamun zaɓen, waye ya samu labarin? Ni har yanzu ban ji Binciken da muka yi, bayanan da muka tattara, ba mun su sun ce an tura musu ba, ko an ce an tura musu, mutane nawa aka tura ma?
Saƙon.
Yaushe wannan su zo su manna abun shine abu a rumfunan zaɓen tun kamun lokacin kowa a yi shela da su hukumar zaɓe da National Orientation Agency da jam'iyyun siyasan da 'yan takara da shugabannin al'umma da kuma civil society din, wannan ƙungiyar fararen hula, su zo a taimaka a wayar ma mutane.
A rumfunan civil society, ƙungiyoyi masu zama.
Amma da yawa daga cikin mutane wannan za a disfranchising ɗinsu, za su rasa damar su taka da ƙuri'a. Wannan shine abin da yake daidai.
To, Malam Ibrahim, ya kake ganin sauyin, wato kirkiran wa'annan sabbin akwatuna, musamman wanda aka sauya musu, da halin da ake ciki na al'umma ma da suke ganin, don wani gani yake shi ba zai yi zaɓen wahala ba. Da yawa suna ganin a baya zaka ga mutum ya je ko da awa 10 ne ya iya yi a rumfar zaɓe domin ya kada ƙuri'a. A irin wannan lokacin da wani yake ganin shi ba zai iya awa 2 ba, ya kake ganin wanda zai je rumfar setar ba sunansa, a ce mishi ya koma wata rumfa?
Shi dai ai wannan abin takaici ne. Na farko, in aka samu mai haƙuri shine zai ce to ni tunda ba ni zan yi ba, na gaji, ba zan yi ba, sai ya tafi gida. Wani kuma idan ya tabbatar da ya shi ba zai yi ba, to zai iya dagula lissafi a wajen. Zai iya fushi ko ya janyo hayaniya wanda hakan zai jinkirta ma gudanar da zaɓen, ko da an ce ko da daga baya an riga an daidaita wannan abu.
Ya hau hayaniya. Zaɓen tun.
Sannan kuma wannan abubuwan zai daɗa sa mutane su yanke ƙauna da shi kanshi tsarin ma na demokaradiyya. Shi haka zai sa mutane su fara tantama akan shirin da hukumar zaɓen kullum take ba wa mutane tabbaci tana da shi. Kuma hakan shine zai haifar da mutane su ji ma zaɓen ma ya fita a ransu da wasu dalilai da yawa.
To wani rawa kake ganin irin kamar matasa na unguwanni, ƙungiyoyin unguwanni za su iya taka a daidai wannan gaba?
Eh to shi ne a yanzu zai zama gobarar bera ne ta kai ta kai. Duk shugabannin al'umma da ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin addinai da ƙungiyoyin mata su fito su yi abin da ya kamata a wannan lokacin ta hanyar karɓan bayanai, su identifying ɗin polling unit ɗin sababbi da aka yi. Kamar wajen da mu fito a gurin sai akwai shirin da wasu suke da shi na yin haka. Ƙungiyoyin da suke cikin anguwa akwai shiri mai ƙarfi wanda suke da shi na ƙoƙarin ganin an wayar ma mutane kai su san ma akwatin ma da aka ƙara a ina da ina aka ƙara. Sannan kuma akwai wanda muke bi muna magana, akwai wasu yan takarkar guda biyu wanda suke da san al'umma rai, suna da niyyar su yi wannan abun, duk da cewa ba jam'iyyar ba ce kai tsaye, amma su kuma suna da wannan shirin bayan da muka gabatar musu ga illar da zai faru, kuma su ne za a zaɓa kuma zai shafe su. Wannan to da ce kowa duk da za su tashi kowa ya yi ƙoƙarin wayar wa mutane kai al'umman da suke cikinsu don su sanya ina ne za su yi wannan, da za a samu sauƙi tun nan ya yi abin da ya kamata.
Akwai mutane da dama da da ba su da katin zaɓe, a baya-bayan nan suka yi. Sannan shi wannan katin zaɓe ina kamar namba ake sawa na akwatin zaɓen mutum, ba wai ana yawa.
Eh, card.
To mutane da dama kuma sun dai yi katin zaɓen, amma suna ƙorafin su ba su san fa ina za su kada ƙuri'arsu ba.
Eh, wannan to a baya ma akan samu matsalan nan balantana yanzu. To wannan code ɗin, mutane nawa ne suka san code ɗin nan shine number kowane rumfan zaɓe?
Na'am.
Mutanen da suka san ma wannan adadin na wannan abun ba su da yawa. Ko da an ba mutum shi PVC ɗin, shi katin zaɓen, mutane nawa ne ma suka san a ina ne ma za su duba code ɗinsu, wanda yana cikin haruffa uku na ƙarshe shine yawanci ke fitowa a polling unit ɗin ko number rumfar zaɓe.
Katin wato rumfar zaɓen ka
So wannan abun zai haifar da matsaloli kamar yadda muka yi magana. Sai dai a samu ƙungiyoyin matasa ko wasu masana a yanzu ne wanda suke kiran kansu shugabanni za su yi amfani, wanda za su zo ko ina a zo da a printing ko kuma a cire adadin na unguwanku, rumfunan zaɓe da suke unguwanku, sai ku riƙe.
na za su taka rawarsu. In
Sai a samu matasa 'yan sa kai wanda za su tsaya ko ina suna riƙe da shi. Idan mutum ya zo sun san ina za su duba shaidar lambobin rumfan zaɓen shi.
ba a nan zai ba,
Ana zuwa aka gani sai a duba takardar, sai a ce to namba mai kaza da kaza, rumfan zaɓen ka tana waje kaza ne, ko rumfan zaɓen ki yana waje kaza ne. Sai in ba haka ba mutane da yawa ba su samu damar Eh, wanda ma ya tambaya shi ne ma zai koma, wanda kuma ya je ya tsaya a kan layi har ya aka kai kanshi aka ce mai ba wannan abun ba, to me zai?
za su zo su wuni ne kuma su koma gida ba su kada guri.
Sai dai ya juya ya koma gida abinsa.
To ina a baya akwai wanda sun kada sun yi rijistan zaɓe, amma takardarsu ta dindindin na kada ƙuri'ar zaɓe, wato PVC ɗinsu, bai fito ba. Yaya hukumar zaɓe, wani mataki ta ɗauka akan waɗannan mutane?
Hukumar zaɓe ta shugabanta ya faɗa karo da dama, da kuma wasu jami'an hukumar zaɓe sun kata taron da muka yi da su a karo daban-daban, sun ce babu wani wanda zai kada ƙuri'a sai mai wannan takaddan ta shaidar da dindindin, wannan plastic ɗin na permanent voters card ɗin.
Amma waɗanda suka je suka yi nan ba su samu PVC ɗin ba, ga takarda a hannu.
Duk wanda sai dai su haƙura wani zaɓe a gaba. An ta shela ma a je a karɓi katin zaɓe, mutane sun zauna ko wasu ba su gara ba.
Katin zaɓe
Yanzu miliyoyin katunan zaɓe ne wanda aka bugo su suna nan a jibge a ofishin hukumar zaɓe wanda mutane ba su je sun karɓa.
a ofishin zaɓe. To Malam Ibrahim, baka ganin wannan laifi ne na hukumar zaɓe, tunda a farko da ta tashi gunduma ta kai, bata je ta rarraba wa mutane a rumfa-rumfa ba? Daga bayan ma da aka yi korafi da aka ga cikin unguwanni ba rumfunan zaɓe aka je da su ba, kuma lokacin sai ya zama na takaitacce. Daga baya suka ɗauka suka mayar da shi wato ofishin zaɓe na ƙananan hukumomi.
Na ƙaramin hukuma.
Ai ba kowa ba ne kake ganin zai iya yadda ya tashi bayan an biyo shi har anguwarsa an zo ya yi wannan rijista, dawo mai da shi kuma ya zama aiki.
To wajen da ya zama hukumar zaɓen laifin ta kenan. Ya kamata su ɗauki ma'aikata na wucin gadi a wannan takaitaccen lokacin da suka bayar.
Yawwa.
Na tabbata da kowane rumfan zaɓe sun cire na rumfan zaɓen sun kai mutane su tafi rumfan zaɓunan su, da wannan adadin lokacin da suka da zai wadata masu raba ka adadi mai yawa a wannan rumfan zaɓe. Na je na ga lokacin wajen da ake raba, kamun ma a zo kanmu ga ma'aikatan da aka turo su yi aikin sun yi kaɗan. Yaushe za su iya attending ɗin mutane da yawa a wajen? Kamun a ciro na mutum ma har a gano wani rumfa, a duba ga bandir bandir, sai an a duba nan, a duba nan, a duba nan, duk cinye lokaci. Sai kasance ma adadin an kwashe wannan lokacin mutanen da aka musu aka ciro musu wannan katin ma bai taka kara karya ba. Ya kamata a ce kuma da tuntuni, duk da cewa an buɗe in an in da hukumar zaɓe sai ta dinga ɗauka, in ta bugo wa'annan ko wata ɗaya wanda aka bugo nasu sai a zo a raba musu su, ba wai a tara a ce dukkan wanda ya yi a wata 3 ba, da wanda ya yi a wata 2 ba, da wanda ya yi a watan nan, wai dukkan su taru su zo a lokaci ɗaya.
Yawwa, a ba su nasu. Da wanda zuwa ya ma nashi ya ɓata aka sake mai.
Dukkan wanda aka saka sabanta musu da wanda suka canza rumfan zaɓe duk su haɗu a lokaci ɗaya su karɓa a taƙaitaccen lokaci da ma'aikata taƙaitattu.
Kuma kamar a nan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, kamar na Ragutabi, wanda babbar wato maza,
Wannan yana da rumfan zaɓe sama da 200, kusan 216.
sai aka ɗauki nasu da farko aka kai wato Federal Government College, wanda kuma ya yi nisa sosai da al'umma da dama irin nan.
Federal Government College. Ta ina kuɗin sufuri na kuma ga yadda garin yake, ba da ba dan mazu da aka samu kwanciyar hankali ba.
Kuma ga al'umma da dama ma suna kukan su fa ba za su yi aikin wahala ba.
A to ai su ba inda a ce abubuwan da suka tsammaci sun samu, to na da tabbacin cewa mutane ba su gaji ba wajen bin wannan ɗinsu.
Hakkinsu, wajen bin hakkinsu. To Malam Ibrahim, bari mu je ga maudu'in mu na biyu, inda muke magana a yayin da wato zaɓe ya rage sauran kwanaki. Tunda za a iya cewa mako ɗaya dai kawai za mu ce a kada ƙuri'a babban zaɓen ƙasa. Shugaba Muhammadu Buhari yana magana cewa batun wato ƙarancin takardun kuɗi a hannu, wanda wannan sauyi na takardar 200, 500 da kuma 1000 ya janyo ma al'umma, ya ce zai yi tasiri sosai, kuma ya yi tasiri wajen takaita siyasar kuɗi a Najeriya. Shin wannan batu haka yake a ƙasar nan ko kuma akwai wani abu na daban?
Wato kamun a yi, alhamdulillah, kamun a yi alƙalancin abu sai an ga farkon shi da tsakiyar shi da ƙarshen shi.
Na'am.
Tunda ba a ƙarƙare ba, mun ga tsakiyar, ƙarshen tukun shi ne za a yi hukuncin duka.
Yanzu dai mun ga farko, mun ga tsakiya, muna kan ganin tsakiya.
Bisa gaskiya, watan abubuwan da suka faru a siyasar kuɗi a Najeriya a baya abin tsoro ce, wanda duk sanda aka je zaɓe za a ga mararan ana zuwa ana siyan ƙuri'a. Ga jami'in jam'iyya yana gefe, duk wanda ke da buƙatar ya sai da ƙuri'arsa zai je ya same shi, ya bashi, sai a haɗa shi da wakilin da zai je kusa da wajen da zai kada ƙuri'a, ya gani ya tabbatar cewa ya zaɓi wannan jam'iyyar, sai a mai sigina, shi ne sai je ya karɓi kuɗinsa.
Sai ya tafi.
To mutane, wannan abin takaici ne, saboda ya zama cewa mulkin siya ake. To wa zai siya? Sai wanda yake da hali. Wanda yake da hali ko mara mutunci ne, ko baya da tunanin mutane a zuciyar shi, ko ma baya da basiran yin mulki, ko kuma ba wani tanadi da yi wa al'umma, ko ma bai ma fahimci ya tsarin mulkin yake ba, ko kuma ya ma zai yi ma ya gudanar da al'amura da ya shafi gudanar da mulki. To wannan sai kuma abu na biyu wanda rahotanni sun nuna a zaɓen fidda gwani da aka dinga yi, primary election wanda aka yi musamman ma na manyan jam'iyyun nan guda biyu.
Anya
Wani abu ya faru a tarihin siyasar Najeriya na abin tsoro, wanda ake ganin maɗuɗin kuɗaɗe ake tafiya da su jakunkuna, ana raba su, ana raba musu da delegate, wanda ma har ma wasu delegate ɗin ma wani na ga wani a kudancin Kaduna wanda ya zo tarin kuɗi ya jera a tebur cewa ga kuɗin da ya samu a lokacin da ya je zaɓen fidda gwani na wata jam'iyya na shugaban ƙasa, ya samu adadin kuɗi mai yawa ya zo raba mu wasu mutane. In ga ya zama mulkin ma na siya ne, kuma wannan abun kunya ne.
tun daga ƙasa, tun daga kan zaɓen fidda gwani,
Tun daga wannan abun kunya ne a duniya, ana kallon Najeriya, abun kunya ne. Ya nuna mulkin masu yarwa ake, wanda lokacin da muka riga fashin baki muka ce wannan tsarin ya canza daga demokarasi ya zama monocracy, ya zama sha'ani ne na masu kuɗi, masu shuni, su ne suke iya fitar da wannan.
hannu da shuni. To Malam Ibrahim, masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci wanda muka dawo shirin namu na Mahangar Unity zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Unity TV.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV.
Kanmu da dawa cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan, tare da bakonmu Malam Ibrahim Tanimu Idris. Malam Ibrahim, barkanmu da dawa cikin shirin namu.
Barka da warhaka.
Masu kallon mu, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, Malam Ibrahim ya ɗauko mana jawabi game da batun cewa wato sauyin kuɗin nan ko kuma rashin takardun kuɗi a hannu zai daƙile siyasar kuɗi a Najeriya. Malam Ibrahim, ka kwararo mana bayani inda muka tafi hutun takaitaccen lokaci.
To kaman kamun mu tafi hutun rabin lokaci na yi bayani. Shi ana gane nasaran abu ne ba wai farkon shi ba ko tsakiyar shi, ƙarshen shi.
Na'am. Na'am.
To ba za mu iya alƙalanci mu ce wannan abu zai iya daƙile ba ko an samu nasaran abin da ake so, to sai mun ga har ƙarshen. Domin galibi yadda ake cinikin ƙuri'a ko ake sayar da ita a ranar zaɓe ne. Shi harkar zaɓe a duk ƙasashen duniya ba a yin shi ba ce sai da kuɗi. Amma ba kuɗi ba irin na fitan hankali yadda ake na Najeriya, komai kawai ya zama kuɗi. Ƙasashen duniya daban-daban in za a yi siyasa ana fundraising, ana tara kuɗi wanda a bayyane 'yan siyasan ko 'yan takaran ko jam'iyyun sun san adadin kuɗin da aka samu, kuma suna gwamnati ko hukumar 'yan jami'an tsaro suna da bayanin yadda ake karkashe kuɗin. To amma wannan yana saɓanin haka a Najeriya. Dole a jam'iyyun siyasa ko ɗan takara dole yana buƙatan kuɗi wanda zai gudanar da harkan yaƙin kamfen ɗin shi, da mobilizing ɗin su supporters ɗin a je rally, sannan kuma zai je tarurruka da mutane, zai je ba zai bar su haka ba, dole akwai ɗan pure water da su abu da za a sha da kuɗin mota, duka harkar tana buƙatar haka.
Welfare, wato ɗan abin da za a ci
Sannan ko kuma akwai tallata kansa a kafan yaɗa labarai, harkar buga su poster da su billboard da su abubuwa ne, flyers da dai duk abubuwan da ake buƙata, duk kuɗi ana buƙatan kuɗi ne duk a yi wannan abubuwan.
ake yin su.
Amma ba wai kuɗi na siyan tsarin ba, ba kuɗi na siyan masu kada ƙuri'a ba. Wannan shine a wajen da abun yake da takaici. To an ta kuka a baya su, an kuka mutanen Najeriya ba abin da ba a faɗa ba akan wannan cewa abun tsoro ne, kuɗin nan ana siyan mutane, ana siyan zaɓe.
Na'am.
Su kuma suka je suka ce to in ma da wani manufa suka yi, ga dai dalilin suka faɗa mana cewa to tun da abun ya za ka bari su Nakasa wannan amfani da kuɗin ko ya zama kuɗi ne shine abin da zai ba wa mutum mulki. Shi yasa suka fito da wannan tsarin. Amma shi tsarin kamar da aka fito, za mu gane nasarar shi ne in har a ƙarshe kuɗin bai tasiri ba.
Kuɗin bai yi aiki a siyasa ba.
Bai tasiri ba. Da akwai rahotanni da aka dinga bubugawa, akwai kuma cewa watan accusation and counter accusation wanda ake yi, watan zargi nan da mai da zargi tsakanin shi babban bankin Nigeria, Central Bank ko, da kuma bankunan 'yan kasuwa wanda ake ce musu commercial bank, wanda babban bankin Najeriya zai ce shi ya ba su kuɗi, wanda su ba su ce su ba a ba su ba, wanda zai ce an ba su kuɗi, zai ce ba a ba su ba.
Najeriya da Ba ba su ba, na'am.
To koma ya me ya faru dai, akwai wani dai abu dai.
Idan a kwanakin baya akwai wata jami'ar bankin ma da aka kama ta a Abuja, inda babban bankin ya je bincike, DSS, hukumar DSS sun je ta ce ba a tura ba, da aka bincika sai aka ga fa an turo kuɗin tun wajen ƙarfe ko 10 ne, kuma a lokacin ya kai tsawon awa fiye da awa da turo kuɗin bankin ba a fara ba ma mutane ba aka kama ta. Baya ga wannan, shi kan shi wato gwamnan babban bankin Najeriya ya fito yana zargin 'yan siyasa da wato riƙe kuɗaɗen, saboda bankuna suna kukan kuɗi baya koma cikin bankin. To ya kake ganin tsarin su na cewa za su daƙile ne don harkar siyasa idan ya zama tabbas kuma kuɗin komawa hannun 'yan siyasa yake?
Wato abin da yawa da mutane ba su sani ba, wanda shi ne za mu buɗe shi. Wannan bankunan fa cewa aka yi commercial banks, bankunan 'yan kasuwa. To ba ma duba mu yi tunani su waye suka mallaki bankunan.
Tabbas, tunda ba mallakin gwamnati ba ne.
Su suka mallaki mashahuran 'yan siyasa ne masu wanda su abokanansu ko su kai tsaye ko waɗanda suke ɗaukar nauyin jam'iyyunsu ko abokanansu ko 'yan uwansu su suke su ne mamallakan banki.
Su ne mamallaka.
Da haka ko me ake kuɗin yana hannunsu. Kuma ba wani tsarin da mutum zai yi cewa kuɗin in dai za a sake kuɗin to hannunsu zai fada. Su ne masu hannun jari a wajen, su ne mallakan bankin.
Sai dai in ba a ba ma bankunan ba kuwa.
To ko da an ɗauki kuɗin za a bayar kafin duk a zo a yi wani abu, duk da cewa jami'an tsaro na EFCC da su DSS ɗin sun kakkama wasu, wanda wannan is highly commendable, sun yi ƙoƙari a iya ƙarfinsu. To amma kuɗaɗen yana komawa hannun mamallakan bankunan.
Na'am.
Don haka kuɗin shine tsarin a ƙarshe za mu fahimta. Idan muka ga cewa an nakasa kuɗin bai tasiri a rumfan zaɓe ba, to za mu ce wannan tsarin da mai girma shugaba Muhammadu Buhari ya fito da shi, alhamdulillah, kuma an yi nasara.
Ya kuma daga nan kukan da talaka yake zai daina.
Amma idan ya kasance duk da wannan abin da mutane suka ɗanɗana kuɗa suka shiga hukuma, a ƙarshe kuma aka zo aka dinga ganin kuɗaɗe na fitowa ta wani gefe, aka zo aka siya wannan abu, ya zama an ma sararin samaniya kaki kenan, tofa mu sama yawo.
Kwalliya kuma ya zama na kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Kin ga ya zama aikin banza kenan. Amma dai su dai muna fata dai ko ma a yade abin yake, wannan tsari ya zama na an nakasa siyasar kuɗi a Najeriya domin a zaɓo masu mutunci waɗanda suka dace, wanda suke da niyya su yi wa al'umma aiki.
A ranar Laraba ɗan takarar wato kujerar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi hira a gidan rediyo a Maiduguri inda yake cewa shi fa wai rashin kuɗin nan ya talauta sauran 'yan takara 'yan uwansa, duk da a baya ana ganin shi akan mishi habaici ko a ce shi ne talakan cikin 'yan takara, yake cewa wai dukansu yanzu sun zama ɗaya. To yaya a matsayin ku na masana harkar siyasa, shin kuna ganin wannan batu haka yake, duk sun dawo ɗaya?
Ha ina, ai ba su taɓa zama ɗaya ba, don ba ɗaya suke ba. Muna kallon ɗan takara da yake tsaye, muna kallon ɗan takara da jam'iyya suke ta tsayar da shi. Idan har za mu kalle shi ne shi a ɗan takara shi kaɗai, to za mu samu kuskuren fahimta. Za mu kalle shi ne da waɗanda suke goya mai baya. Adadin masu ƙarfi ko masu mulki ko wanda suke riƙe da madafun iko da suke mara wa mutum ba yana da tasiri sosai a kai. Don koya aka cire wannan tsarin wanda za a nakasa kuɗin, su ma su fito da hikimominsu da dabarunsu, duk da cewa su gwamnoni na ta ihu, amma mun san suna ihu kuma akwai dabarun da suke amfani da shi.
Sun san saboda sun san manufar tsarin.
Duk da amma harkan ya taƙaita kuɗi a yanzu. Dan na halarci wasu al'amura na siyasa, na ga yadda ake abubuwan a baya, ba yanzu ko yanzu tamkar ma 'yan siyasan suna azumi ne fi sabilillahi, duk da cewa akwai abubuwan da ya san cancanci a musu in suka zo harkan siyasa.
Ba haka ake.
Kuma kowane ɗan siyasa zai amfani da wannan dama ce Shi ma dama ya samu zai amfani da ita ya nuna ko don ya samu wani tagomashi a gaban a idon masu zaɓe.
To dai kamar yadda ka faɗa ne, mun ga farko muna ganin tsakiya, wato ƙarshen shi zai tabbatar da cewa shin an kai ga ci ko ba a kai ga ci ba.
Kamar yadda wani scholar Machiavelli yake faɗa, yake cewa "The end justify the means."
Haka.
Kullum ana yi wa abu alƙalanci ne da ƙarshen, ba wai farkon shi Abinda mutum ya gama yana kai shine ake mai alƙalanci a kai.
Da farkon shi ko tsakiyarsa ba. To wannan kuma lokaci ne zai iya tabbatar mana da haka. Ina batun waɗanda suka dinga siyan katunan zaɓe a baya, wanda shi ma da kuɗi kuma aka dinga siyan katin zaɓen al'umma da dama, musamman na karkara. Shin a lokacin zaɓe waɗannan katin da yake hannunsu za su iya amfani da shi?
Kamar yadda hukumar zaɓe ta bayyana, kuma na samu damar tattauna da su da cikinsu, sun nuna cewa wannan na'ura da aka fito da ita, BVAS ɗin nan, na'ura ce wanda ba za ta ba ma daman wanda ba katinsa ba ne ya yi zaɓe da shi, domin tana ɗaukan hoton hannun mutum kuma a ƙanƙanin lokaci, sannan kuma tana ɗaukan fuskar shi. In ga duk wanda ya zo za a duba a gani hoton da ke jikin katin da hoton wanda aka ɗauke su sun zo ɗaya kuma su zo ɗaya ba, in ga nuna wannan ƙuri'a wanda ya zo da ita ba nasu ba ne. To amma kuma a harkar siyasa ai ba wai riban kawai ana ganin wa a ɗauka ba ne a yi amfani da shi domin wani ya siya domin ya ƙara adadin magoya bayansa. Idan za mu dinga kallon abin, za mu yi kuskuren fahimta.
Na'am.
Yanzu misali, idan mutum ya san ɗan siyasa ya san can yankin na abokan wajen da abokin adawarsa ke da ƙarfi kenan, idan ya je su siya ƙuri'u na mutanen wajen, katin zaɓen ya su siya ya tara, ya hana mutanen wajen adadi mai yawa yin zaɓe, ai ya nakasa shi ai.
Na'am.
Ba wai sai kai tsaye ya amfana ba, amma ya rage adadin mutanen da za su zaɓe shi, wanda inda katin zaɓen yana wajen sa ai da wani za su zaɓa ba shi ba.
Na'am. To da dama al'umma muna kallon lamarin ne akan cewa kawai don aje a yi amfani da katin zaɓen ne.
Ba wai ta ya amfani ya wuce haka ai. In mutum ya wajen da abokan adawar suke da ƙarfi, ya ce a wajen akwai ƙuri'a 1,000 wanda mutanen aka ba su za su zaɓi abokanan adawarsa ne, ya yi hikimar su aka siya 400 a ciki, an nakasa shi, shi duk da cewa bai zo ba, amma adadin na wancan yaron ku
An rage, an nakasa shi ɗaya abokin adawan na. Ƙwarai da gaske, wanda kuma zai iya ba mu wancan dama har ya haure shi.
zai ba shi dama. A hikimomin suna da yawa ai.
To haka ne. To Malam Ibrahim, bar mu je ga shi kanshi batunmu na ƙarshe saboda lokaci. A baya a wato Najeriya an saba tun daga shekarar 1999 zuwa 2019 zaɓen da ake gudanarwa tsawon shekara 20. An saba gudanar da zaɓen nan sai a ga jam'iyyu biyu, tun lokacin ana PDP da APP, APP aka dawo PDP, ANPP, duk da dai ita ce take rikidewa take dawo wasu jam'iyyu.
ANPP.
An saba jam'iyyu biyu ne akan gaba, musamman wajen kujerar shugaban kasa, dan a wasu jihohin ko wani ɓangaren zaka iya ganin wata jam'iyyar ta fi ƙarfi. To a wannan karon kuma sai aka ga batun kamar yana so ya rikide ya canja, an samu wata jam'iyya ko kuma wasu jam'iyyu da suke so su ma su taso. Me ya kawo wannan sauyin a ƙasar nan?
To dama akwai abin da muke kira political science, political culture.
Na'am.
Sannan political culture ɗin yana da hawa uku. Akwai na farko akwai parochial political culture, akwai subject, sai kuma ƙarshe participant. Wato ƙarin fahimtar wayewar 'yan siyasa da kuma wa'anda suke zaɓen, wato 'yan ƙasa kenan.
Al'umma kenan na ƙasa.
Wayewansu na ƙaruwa, kusan salon yadda ake siyasa za ta dinga canzawa. Kuma dama akwai duk rayuwa tana zuwa da canji. Wasu adadin mutanen da suka yi, wasu mutanen da suke tasiri suke riƙe da madafun iko a wannan shekarun ba. In kika kalli fuskokin da suke yanzu, ai ba su ba ne a bayan.
Ƙwarai.
Wasu ne daga cikinsu suke yanzu. Kuma abubuwan zai canza. Da haka mutanen da suke siyasar ko suke mulkin nan suna canza, sannan tsarin kuma yana canza.
Na'am.
Amma kada mu manta, wannan ba wani sabon abu ba ne a siyasar Najeriya, sai dai na wannan karan zai zama wannan ya zo da wani salo daban.
Na'am.
Na duba 1999, kusan ai jam'iyyu uku ne suke da ƙarfi a Najeriya. Bayan PDP sai APP, APP sai kuma AD, Alliance for Democracy, wanda take riƙe da kudu maso yammacin Najeriya, wato jihohin Yarbawa kenan.
Akwai AD. Ɓangaren.
So bayan da aka zo an so a yi haɗin gwiwa a wannan lokacin a yi Da ANPP din da su Alliance for Democracy, wanda a ƙarshe aka tsayar da ɗan takarar da AD ta tsayar, wato Olu Falae, sai kuma marigayi Alhaji Umaru Shinkafi Marafan Sokoto, wanda ya zo a kan APP ya mai mataimaki.
AD.
Kinga tun daga wani lokacin aka fara alamun wani abu zai faru. Sannan shekara ta 2003 a wannan abun sai ya kasance bai tasiri, sai zaman jam'iyyu guda biyu ne suke da ƙarfi, wata da ANPP wanda shugaba Muhammadu Buhari ne yanzu ya takara, sai kuma shugaban da yake kan PDP, Chief Olusegun Obasanjo.
PDP. Chief Olusegun Obasanjo, na'am.
To wannan shine kusan jam'iyyu biyu ne suka yi ƙarfi, suke da dominant a Nigerian politics. Amma a 2007 abun nan ne tun daga lokacin abun ya fara ɗaukan wani salo, saboda mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokacin, Alhaji Atiku Abubakar, shine takara ƙarƙashin jam'iyyar ACN, Action Congress, wanda ta canja ta zama ACN a lokacin, ya samu adadin kusan ƙuri'a miliyan 2.
Atiku Abubakar, eh. ADA, wanda AD suka canja suka koma AC,
Sai shugaban Muhammadu Buhari wanda ya ma ANPP takara a lokacin ke da adadin ƙuri'u shi ma miliyoyi, sai Alhaji Umaru Musa Yar'adua marigayi wanda ya samu wannan abu.
wanda ya ci zaɓe, ya samu nasarar cin zaɓe.
Sai to tun daga can abun ya fara wannan nasan cewa ɗan takara uku suna da, sai dai kuma a lokacin akwai ɗan takara guda ɗaya ko kuma wanda suke da ƙarfin iko da PDP take da shi a wannan lokacin sun mamaye kaso mai yawa a cikin siyasan Najeriya.
A ƙasar
Haka ya faru a 2011. To 2015 ɗin shine wannan ƙawancen ya fara haifarwa.
Na ina ACN da CPC lokacin,
Da CPC, Congress for Progressive Change na su Muhammadu, da ANPP suka haɗu suka yi wannan merger.
da ANPPA,
To shi ne aka samu two hot contest guda biyu, 'yan takara guda biyu masu ƙarfi, PDP da APC.
da jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC.
Haka ya faru a 2019. To wannan abin da ya faru a 2023, akwai wasu abubuwa ne suka faffaru. Duka jam'iyyun guda biyu manyan sai kasance akwai wanda aka ɓaɓɓata musu, wanda suke fushi da jam'iyyarsu, sawa'un ko an taka su an hana su yin takara da ƙarfi, ko kuma sun yi takara sun faɗi, ko kuma wasu dalilai dai ga su zan barkate, ko kuma wasu sun hanga sun hanko in a wannan jam'iyyar suka tsaya ba su yi wannan nasaran ba.
Na'am. Eh.
Shi za suka yi tsalle aka samu third forces kenan, kamar yadda Peter Obi ya fito. Wasu kuma wani dalili ne na ƙabilanci ko na addini, tun da muna ganin wancan za su yi banda mu, mu ma bari mu ciro namu mu ai. To wannan shi haifar da wa'annan da shi kuma Rabiu Musa Kwankwaso. To amma sai kasance yanzu ƙarfin da wa'ancan suke da shi a baya, wa'annan wanda suke su ba su da ƙarfin da guda ɗaya zai iya haɗe abin a cikin wannan lokaci.
Na'am. Wato dai har yanzu su dai jam'iyyu biyun nan su ne kan gaba.
Su ne kan gaba, amma wannan ko ba su da irin ƙarfin da kuma.
Sun ɗan rage musu ƙarfi saboda tasowar wa'annan
Sun ƙarfin su ya ragu. Saboda tasowar wasu, kuma yawancin mutanen da suke cikin jam'iyyunsu ne suka fita suka kokkoma, kuma sun sanya ake harkar.
suka fita suka
To shi suka tattaru suka kafa jam'iyyun ko huce haushi ko kuma mu ma ga kuma ga mafitan mu.
wato ko dai ba su kai ga ci ba, sun musu ɗan nakas, sun nakasa ƙarfinsu
Akwai sun musu za su yi tasiri, don wanda ma zai ci zaɓen ba zai ci zaɓen in an samu an yi nasara a cin zaɓen a karo na farko, to za a ci zaɓen ne ba wai da gagarumin rinjaye, za a ci zaɓen ne ɗan ƙaramar tazara.
irin da ƙyar na sha.
Idan kuma abun ya faskara, abubuwa suka tafiya, wani ya ɗan samu, wani ya ɗan bunƙasa a yanzu, to akwai yiwuwar a tafi zagaye na biyu. Kuma a wannan ita shirye take.
Eh, kamar yadda hukumar zaɓe ta ce ita a shirye take.
Dama kowane zaɓe ana shirya da tsammanin za ta tafi zagaye na biyu, amma babu dalilin da yake sa a je zagaye na biyu.
Shi yasa ba a taɓa tafiya ba.
To amma wanda bai samu kashi 51 ba, kashi 51 cikin 100 na ƙuri'an da aka zaɓa aka kaɗa, ko kuma kashi 25 a cikin jihohi 24, kashi biyu kenan cikin jihohi 36 na Najeriya, dole za ta tafi zagaye na biyu. Kuma za ta tafi zagaye na biyu da jam'iyyar da ɗan siyasan da ya na ɗaya, jam'iyyar da ta yi da ɗaya ɗan takaranta da wanda ya zo na biyu, su ne suke da dama kawai su je zaɓe zagaye na biyu.
Su kaɗai. Wato sauran su an sauke.
Su an sauke su, sai dai su kuma wannan jam'iyyun za su tafi neman ƙawance da wannan jam'iyyoyi. Su kuma lokacin za su damu damun za su kafa musu sharuɗa wanda su ma zai sa su ma gwamnatin A gaba a samu musu wajen da za su mora.
Eh, Na'am, ka taɓo batun wato ƙabilanci. Ya kake ganin ƙabilanci zai yi tasiri a wannan siyasar, kasancewa za a iya cewa kusan kowane ɓangare yana da ɗan takararsa, musamman mu ta ɓangaren arewacin Najeriya? Ya kake ganin tasirin ƙabilanci a wannan?
Siyasan ƙabilanci a Najeriya ta taso, ya faro ne tun lokacin da aka fara yin ƙasar ita da kanta. Tun daga lokacin da aka karɓi, tun kan ma samu 'yancin kai. Kusan jam'iyyun da aka kakkafa su, wanda jam'iyyun da aka ba su mulkin, aka suka karɓi 'yancin kai a lokacin, ko mulkin kai wanda wasu suke kira ba 'yancin kai ba, kusan galibi wannan jam'iyyun an kakkafa su ne bisa kabilanci ko yankuna. Kamar jam'iyyar da Oduwa People's Congress, wanda Yarbawa, wanda ita ce ta juye ta zama Action Group, wanda Chief Obafemi Awolowo yake riƙe da ita.
Ta ɓangaren Yarbawa.
Sai nan ƙungiya ce wanda ake ce mata jam'iyyar mutanen Arewa, wanda ita ta juye ta zama NPC na wanda su Ahmadu Bello, su Sardauna Sokoto, su Tafawa Balewa suke riƙe da ita. Sai NEPU wanda Malam Aminu Kano, sai NCNC wasu Azikiwe suka riƙe ta, sai UMBC na su Joseph Tarka na Middle Belt ɗin nan. Su kusan tun lokacin aka kafa tarakunan siyasa kan kabilanci, yanki da kuma addini, wanda shine yake tabbin ƙasar har zuwa yanzu wannan da ake ciki. Kuma bayan da mutum zai cire a yanzu lokaci bai ba, ƙabilanci zai tasiri, yankin da mutum zai fito zai tasiri, sannan addinin da mutum ya fito ma zai tasiri a cikin wannan zaɓen. Domin galibin mutanen ƙasar suna zaɓe ne a kan dalilin wannan abubuwa guda uku. Na huɗunsu shine ake ɗaukan cancanta, amma an fi ɗaukan dalilin ƙabilanci, addini, yanki akan ma cancanta. Don haka a wannan zaɓen zai ci gaba da ya taka rawar gani.
To ya kake ganin kamar ɓangaren mu na nan arewacin Najeriya, musamman a lokacin shi kan shi General Chief Olusegun Obasanjo da ya tsaya takara a shekarar 1999, duk da kabilancin ya samu ƙuri'a daga arewacin Najeriya. Haka shi ma lokacin wato tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, duk da kabilancin amma kuma yakan sami ƙuri'a, kuma akwai ɗan takara daga arewacin Najeriya. Ya kake ganin wannan karan, duk daga ɗan takara daga arewacin Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar daga arewa maso gabashin ƙasar, sannan daga arewa maso yamma akwai ɗan takara shine na NNPP.
Rabiu.
Yawa, shi kuma jam'iyyar APC tana ɗan takara daga kudu maso yamma, shi kuma ga Peter Obi. To ya kake ganin ta ɓangaren arewa yanayin shi kabilanci, duk da a baya ko da ba ɗan yankin ba ne suna iya basa ƙuri'a?
Wato kamar da na faɗa miki a baya, ba wai duka wannan dalilan yana taka rawa, amma kuma akwai kuma muradin da ke hawa kai, wato muradi na wa'anda suke kai. Lokacin da su Obasanjo da shi da Jonathan suka ci gaba da cin wannan gajiya, galibi a lokacin gwamnonin da suke jam'iyyarsu ne su suke riƙe da mafiya yawan jihohin da ke arewacin Najeriya. Shi yasa wannan tasirin, shi yasa ba wai suna iya sakawa su ci jihohin ba ne, amma suna ƙoƙari ne su samu musu da kashi 25 abun da tsarin mulki ko dokan zaɓe ya tanada. Duka lokacin da aka duba shi ga lokacin Jonathan, kusan duka jihohin da shugaba Muhammadu Buhari shi yake lashe su gabaki ɗaya, amma su suna ƙoƙari ne su tsakuri
wani abu ko da wannan kaso 25 ɗin.
So za ki samu a lokacin wanda suke tattara su yi abu, wanda abu harka ne na shugabannin da suke nan suna da ƙarfin mulki da kuɗi a hannunsu, sannan kuma akwai wasu ko 'yan ƙabilun wajen ko wanda suke yanki ɗaya ko wanda suke addinin wajen, su suke taruwa su tattara su haifar da wannan kashin nan da ake samu. Amma kuma siyasar arewa akwai wayewa saɓani irin na kudu. Mutanen arewa suna da kara, yawanci sukan kau da kai akan wasu abubuwa, shi yasa ma ƙasar har take yanzu ɗaya. To don haka wannan abubuwan da muka yi bayani a baya ba wai zallan abun ba ne,
amma kuma dai shi yana taka rawa sosai.
Ya kuma taka rawa. Muradan siyasa da jam'iyya da kuma wani dalili na san kai yana biyowa bayan wannan ne.
Kai batun wato kaso 25, yanzu a 'yan takarar nan sai aka samu wani yana da ƙuri'ar da tafi wato kashi 50, misali ya samu koda kashi 53, amma kuma bai da kashi 25 a jihohi guda 24 kamar yadda dokar zaɓe ta tsara.
Sai kuma shi wani ya samu kaso 25 a sama da wannan jihohin, amma ƙuri'ar shi bata kai tashi ba, ko da ƙuri'ar shi tana da ɗan yawa dai tana biye da shi amma bai kai shi ba. Shin yaya hukumar zaɓe za ta yi da su?
Ya zama ba wanda ya ci zaɓen a cikin su kenan, dan dukkansu ba wanda ya cika ƙa'idar abin da dokar zaɓe ta tanada. In ki zuba a wajen sanarwa ko duk jami'in zaɓe ko mai sanar da zaɓe, idan za a kuwa sanar, za ki ce "having satisfied the requirement of the law, having scored the highest vote", bayan ya samu ƙuri'a mafi yawa kuma ya cika ka'ida.
Mafi rinjaye. Wato dole dai sai an cika
Is now declared winner and returned elected. Wannan abubuwan dole sai mutum ya samu ƙuri'a, don idan wancan wanda ya samu kaso 25 a wasu jihohi amma ƙuri'arsa ba ta kai wannan ba, to ai ya zama na kuma a demokarasi an ce mu a demokaradiyya mulkin masu rinjaye ne. Ta bayan da za a yi wanda ba shi da rinjaye a saka ko da ya samu bi cika wanda ba, dole sai ya samu wannan rinjaye.
Ko da ya samu kaso To don haka dole sai sun koma an sake.
Dole za ta koma zagaye na biyu. Wannan shi ne gaskiya, za a koma zagaye, a zagaye na biyu shi kuma wanda ya samu ƙuri'a mafi yawa sa sanar da an cire wannan ai dokar ta haifar da kowannan an tafi ko a nemi ko wanda ya fi yawan ƙuri'a
Ba ruwan da magana ko da kaso an riga an wannan kawai wanda ya fi yawan ƙuri'a ne, ko da ba shi da yawan wato kaso 25 a wannan jihohi.
Za ta tafi ko wanda ya fi ƙuri'a kawai shi zai ja ya tafi.
To kaso 25 a jihohi guda 24.
Kashi biyu kashi uku.
Sai ka samu Sai misali ɗan takarar ya samu kashi 25 a jihohi 24, amma fa bai shi da ko jiha ɗaya a wani yanki na ƙasar.
Ya samu kaso 25.
Yana nan da shi ne mafi rinjaye, ya kai ko da kaso 50 da wani abu, sannan kuma yana da kashi 25 a kashi 25 a jihohi 24, sai kuma aka samu wani yanki na ƙasar bai samu wannan ba.
Ban gane tambayar.
Misali a ce kai ne ɗan takarar, sai ya samu kashi 25 a jihohin arewa da kuma watakila kudu maso gabashin ƙasa, ko da ma kudu maso gabas, amma kuma bai da ƙuri'a ko ɗaya, bai samu ko jiha ɗaya a kudu maso yamma ba, amma kuma yana shafi kowa yawan ƙuri'u, wannan yankin ne dai kawai bai samu ya ci ba. Yaya hukumar zaɓe za ta yi?
Ya zama zai ci zaɓe ke.
Ya ci zaɓe duk da wa'incan yankin ba su ba.
Ai ba ce kowa sai ya zaɓe ka, ya zama ba zaɓe ba ke. Shi ai mulkin demokaradiyya mulkin masu rinjaye ne. Kullum masu rinjaye su za su yi mulki tare da kare haƙƙin marasa rinjaye. Ai ba ce sai mutum ya samu kashi 100% ba. Ya dinga cin 53, 55 a jihohin, ko bai ci ya kai 60 ba, ya dinga tattara wannan abubuwan ya haɗa jihohi 24, kuma adadin ƙuri'ar da ya samu ta fita sauran yawa, ya riga ya ci zaɓe.
Shikenan an wuce kwan, ko da wancan yankin dai ba su yi da shi ba. A nan gida jihar Plateau, yaya kake ganin siyasar take, wata fuska take kallo a daidai wannan lokaci, kasancewa 'yan takarar dukansu manyan 'yan takarar sun fito daga Plateau ta tsakiya? Yaya kake ganin siyasar jihar?
To kamar yadda siyasar jihar Plateau take, siyasa ne wanda suke yin ta na shiya-shiya, watan zoning ke. Idan wannan yanki suka yi, sai a ba wannan yanki, sai wannan yanki. A farko da aka yi da Chief Joshua Dariye, shi ya fara yi 1999 zuwa 2007, duk da tsaiko da aka samu na tsige shi da kuma shari'a. Ya yi wa Plateau ta tsakiya, daga ƙaramar hukumar Bokkos ya fito, inda sun ci kasan su kenan. Sai kuma wanda ya biyo bayan shi shine Jonah Jang, wanda ya wa Plateau ta arewa, wanda ya fito da ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. To kuma shi kuma wanda yake kai yanzu, wanda wa'adinsa ya ƙare, shi kuma ya fito ne daga ƙaramar hukumar Shendam, wanda take cikin ƙananan hukumomin da suke jihar Plateau ta kudu. To in kika haɗa wannan duk kowane yanki ya taɓa, shine za ka daɗa mayar da abun inda ya faro, watan Plateau ta tsakiya.
Plateau ta tsakiya.
Shine wannan ɗan takarar APC Tawi yana can Kanke ko ƙaramar hukumar Kanke, shi kuma wannan Caleb, Barista Caleb Mutfwang, shi kuma yana ƙaramar hukumar Mangu, wanda suka fito daga ta fito daga Plateau ta tsakiya.
Nan Yield Shi kuma ɗan takarar jam'iyyar Labour Party.
Na Labour, okay, Patrick Dakum da duk sauransu, duka wannan yawancinsu duka 'yan Plateau ta su har da su Luka Kwamfe ma duk suna Plateau ta tsakiya.
Ta tsakiya. To ya kake ganin ita siyasar jihar Plateau a wannan karan?
Siyasa ce wanda suke kai za su yi ƙoƙari wajen tabbata kan mulki, su kuma wanda suke ne wanda kuwa ba sa kai, su kuma za su yi ƙoƙari su ga sun kwata. Watan politics of inclusion ne and exclusion. Watan to su wanda suke kan mulki za su yi ƙoƙari su tabbata, wanda kuma ba sa kan mulki za su yi ƙoƙari. Shi sa kowa ke jejjefa dabarunsa ya ga ya ƙarfafa alaƙarsa da wasu mutane domin ya ga ya samu ya kai labari.
Za ka ji siyasa tana ƙarfi a jihohi da dama. Misali siyasar jihar Kano ko nan maƙotanmu jihar Bauchi. Za ka ga lokacin zaɓe kamar daidai irin wannan lokacin za ka ga siyasar tana jikin mutane. Amma al'ummar jihar Plateau sukan koka da wannan yanayi na rashin kamar ko ƙarfafa mutane ko kuma rashin dai jin siyasa a jikin mutane. Me ya kawo wannan rashin?
Shi duk sanda abun haka, dalilai haka suke faruwa. Na farko, a politics, a siyasa, wayewar ku game da siyasa yana tasiri ga inda siyasar take za ta kasance. Kamar da a baya na muke magana political culture, in kika duba Kano, they are more advanced in politics. Wayewarsu ta yi nisa a siyasa, suna da basira da sanin mulki da kuma ana da sanin mulki. Sannan kuma abu na biyu shine irin mutanen da suke siyasa. Idan ya kasance mutanen da suke siyasa ba gogaggu ba ne a ɓangaren siyasa, kuma ba wa'anda suka san yadda za su yi gudanar da harkar siyasan ba ne, ko kuma ba su janyo wa'anda suka san harkar siyasan ba a kusa da su, to ai dole abun ba zai yi tasiri ba, saboda ba a ba mai aiki aikinsa ba, ba a ba wanda ya san abu a yi shi ba.
a ɓangaren
Akwai mutanen da da yawa wanda suka taimaka wajen kawo wannan da an sassaka su da siyasar da ta fi haka kwaɗaita, domin saboda sun goge kuma suna da basira na siyasar sama, kuma suna da basira ta siyasar ƙasa, kuma suna da mutane a ƙasa. To wa'annan sannan na uku shine kuma rashin yin ma'auni da aikin mutum wajen zaɓen shi. Kowa ya kai a Kano, dole in ka zo a tambaye za a dinga a haɗa ka ga abin da wancan ya mana na baya, ga kuma abin da wannan ya mana na yanzu. Ana akwai comparison politics, wannan da wancan waye fi. To idan ya kasance ba a auna wannan aikin na ci gaba da wannan da ya kawo da wanda yake kai yanzu, ana ɗaukan wasu abubuwa yankinmu yankinmu ko ƙabilanmu ƙabilanmu ko addininmu addininmu, ai siyasar ba ta yi tasiri. Akwai wanda sun zarga sun saka mu lokacin ana ya an musu adadin can za ku bi. To yawancin mutane ba su da ta cewa a siyasar da yawa, damar su su yi tasiri a siyasar ba ta da yawa. Tunda ba ka da dama ka yi tasiri siyasar, tasirin ka siyasar ba ta da yawa, to me za ka iya yi?
Babu.
Dole ba za su babu ba zai burge ka ko ba ka ji nishaɗi wajen yin shi ba.
To godiya ta musamman Malam Ibrahim da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na Mahangar Unity. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, tare da wato Malam Ibrahim, masani mai sharhi a ɓangaren siyasa. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, a madadin ɗaukakin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada mu da ku, muke cewa kasance tare da mu ranar Litinin a mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani shirin na musamman. Ma'assalam.
Unity.